Amfanin sex ko kwanciyar aure a mata, both side yana da amfani, amma yau za mu faɗa ne, za mu yi magana ne akan na mata. Na farko, sex yana da very important role da yake playing a jikin mata, because it's very important mata yawan yi, it's very important a mata. Na farko, abin da yake ma mata shine menopause. Menopause shine wani lokaci da mace take kaiwa wanda tana daina al'ada. Tana kai ana samun wanda tana samu, tana zuwa wani lokaci ne a shekara 45 zuwa 50. Yeah, so yana delaying din menopause. Yawan sex yana delaying din menopause, because idan mace ta kai menopause ɗin nan, komai na jikinta yana ragewa. Estrogen level din jikinta yana sauka, baya karuwa. Fatan jikinta yana tattarewa, tana samun wrinkles kenan, da al'auranta gabanta yana bushewa, baya samun wannan functioning din da yake yi kamar da. So ana samun abubuwa suna reducing sosai idan mace ta shiga menopause ɗin nan. So yana delaying. Delaying shine yana dan ɗaukan lokaci. Idan a ce za ta shiga menopause ɗinta a shekara 45, zai iya ɗagawa zuwa 50, zuwa 55. Kun gani? To ana iya samun wannan delay din. Na biyu kuma, kamar yadda na ce, wrinkles, yana gyara fata, yana gyara fata. Na gaba kuma shine kwakwalwanta, tunaninta, yana wanke mata tunaninta, yana wanke mata kwakwalwanta, kamar yana rebooting, yana refreshing ƙwaƙwalwa.
Yau za mu yi magana akan hanyar da za a kare kai wurin ɗaukan ciki. In case maybe ana so a yi tazaran aihuwa, hanyoyin da za a bi a kare kai yayin wurin ɗaukan ciki, to prevent you from getting pregnancy. Na farko shine pull out method. Pull out method kuma shine wani hanya da ake bi wurin hana ɗaukan ciki a yayin da zaka kana saduwa da iyalinka, zaka kawo, ba zaka kawo a ciki ba, zaka kawo a waje. Lokacin da zaka kawo, you come outside, zaka kawo a waje. Sai kuma akwai wani ana kiran shi cervical caps. Shi wannan cervical caps din wani method ne wanda ake yi shi a mahaifa ne, gaban mahaifa ake, ana sa wani abu ne a gaban mahaifa na matar kenan, a toshe gaban mahaifar. To shi ma wannan yana da nashi side effect. Duk wani abun da za a faɗa, ba wai 99% yana hana aihuwa ba ne ba, a'a. A ciki za a iya samun kashi, a cikin kashi 100 za a iya samun mata kashi 25 a samu ciki a shekara. Yeah. Sai kuma na biyu shine condoms. Akwai condoms na maza, akwai condoms na mata. Condoms na maza kowa ya riga da ya san shi yadda ake sawa. Namiji ne zai sa al'auran shi sai a sadu. Sai kuma condoms na mata wanda bai zama so popular haka ba. Condoms na mata, shi yadda condoms na mata yake, macen ne za ta sa a gabanta, za ta sa a gabanta shi ma kamar yadda namiji yake sa, haka mace ita ma za ta sa. Zubar da kai, yana zubar da kiman kai, mutuncinki yana zubewa, san da yake miki yana ragewa, darajanki yana raguwa, saboda a yayin da zaki zo ki ce ma namiji yau ya baki, gobe ya baki, jibi ya baki, ke kullum yar bani. Akwai mutum budurwan fa da ko sobo wannan bata taba yi ma saurayinta ta bashi ya sha ba a cikin aljihunta, amma da kunya a ce kullun shi, kullun shi, kullun shi. Babu inda aka ce dole sai samari ne za su ɗauke kawai ne sai sa ake samun heartbreak da yawa. Samarin yanzu su ma sun gaji. A yayin da kike tambayan shi kuɗi, shi ma zai fara tambayan wani abu in return, saboda 50-50 ne yanzu abin. Zan miki hidima, ke ma dole in duk abin da na nema ki mun. So sai sa maza yanzu da yawa suke using advantage ɗin mata, saboda ke kin ga yana miki ko kuma kina buƙatan wannan abun, duk abin da zai tambaye ki na lalace ko na wani iskan cewa dole ki mishi, saboda me? Ke ma kina buƙatan abin da yake so, abin da kike so, kuɗi kike so. So don Allah da Annabi, 'yan mata, gashi wani zubin koran muku samari yake yi. Yau kin tambaye shi, gobe kin tambaye shi, dole ya gudu, ba zai zauna ba. Dole ya je nemi daidai daidai wanda ba ta da tsada, ba ta da cin kuɗi sosai. Ba mutunci ba ne ba a ce wai saurayin ke ɗauki ƙawainiyanki. Matan aure ba dole ba ne aka ce, amma fa sai an yi haƙuri, an ba miji dama ya ƙaro aure, saboda kai a matsayinki na mai miji ba za ki taɓa ya sanin adalcin mijinki yake ba, ya kirkin shi yake ba, ya ƙarfin san da yake miki yake ba, sai ya ƙara aure. Kai kuma a matsayinka na miji ba za ka taɓa sanin ya lafiyanka yake ba, ya kuzarinka yake ba, ya adalcinka yake ba, ya imaninka yake ba, sai ka ƙara aure. To duka wannan abun dole sai an ba juna dama a baza shi, a gane yaya ƙarfin imanin duka yake. Shi namiji ana gane adalin namiji, ana gane namiji mai tausayi, ana gane namiji wanda yake da lafiya Kuma ana gane namiji wanda yake da adalci idan ya ƙara mata, mai tsoron Allah, mai imani, ana gane shi ta nan wurin. Mace ke kuma zaki, ke ma zaki fahimci wayannan abubuwan ta ɓangaren mijinki, ya wani irin ƙarfin so ne yake miki a cikin zuciyanki, ya imanin shi yake, ya darajan shi yake, ke ma zaki gani. So dole mata yanzu ku yi haƙuri, ku ba wa maza dama. Idan mijinki bai shi da hali, ɗan adashenki, ɗan asusun nan ki fasa shi. In kina aiki, ɗan albashin ki duk ki kwashe ki bashi, ce, "Mai gida, a ƙaro aure." Kai kuma mai gida, idan kana da halin ƙarawa, ka je ka ƙara aure, saboda mata ana nan burjit, kyawawa, masu hali. A halittar tsarin zuciyar namiji, an yi shi ne don ya so mata fiye da ɗaya a cikin zuciyar shi. So kuma babu yadda za a yi hana maza mu'amala da wa'yansu matan ko kuma ƙara mana aure, ƙaro yi mana kishiyoyi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kishiya ya zama dole a miki shi, saboda me? Mata sun yawa. Apart from mata sun yawa a gidajen maza, namiji sai aure mace. Duka mu, we are not perfect. Nobody is 100% okay, nobody is 100% perfect. Dole sai an samu matsaloli na kasu a tare da mu. Wata macen namijin zai aure ta ne maybe saboda tana da kyau, amma ba ta da hankali, ba ta da tunani mai kyau, she's not smart. Wata kuma malama ce, amma kuma bata iya, malama ce, ustaziya ce, amma kuma ba wayayya ba ce ba. Wata kuma ga ta da kyau din, amma kuma bata iya mu'amalan aure ba. So kun ga kowanne na da nashi, kowace na da nata rawan ganin da take takawa. Wata tana da smartness, tana da ƙwaƙwalwa, tana da tunani mai kyau, ta iya girki, amma kuma can ƙasa bata iya gyara shi ba, can ƙasa bata iya yi ba, ko kuma bata da tarbiyya. Wata kuma bata da tarbiyya, ga ta da kyan, ga komai, amma kuma bata, mara kunya ce, fitsararriya, in ya faɗi ɗaya ta faɗi 10. To kun ga ko dole ya samu ya ƙara aure, saboda me? Ya samu wacce daidai take daidai da shi a ciki. Yanzu misali za ku ga mace bata iya tsafta ba, baki iya tsafta ba, baki da tsafta, kin zo gida, wata in ta aihu ɗaya biyu zaki ganta kace kace, ɗaurin ƙirji gida.
Hepatitis B, za mu yi magana kan hepatitis B yau. Menene hepatitis B? Hepatitis B wani viral infection ne wanda yake kama liver. Liver shine hanta. So shi hepatitis B hanta yake kamawa, shine ciwon hanta da za a ji ana faɗa. Ya ake gane cewa kana da wannan viral infection hepatitis B yayin wato ciwon hanta? Ciwon hanta ana gane shi ne ta dark urine. In ka ga fitsari yana canza, yana duhu, fitsari yana duhu, yawan zazzaɓi, ciwon kai, farin, yellow eyes, jaundice kenan, ido yana canza kala, yana kamar yellow yellow haka, yana ɗashewa haka, jiki yana yellowing haka, yana yin kaman ya canza, ya yi irin yellow yellow haka da sauransu. Ana ganewa ta wa'annan hanyoyin. Ya ake ɗaukan ciwon hanta? Ciwon hanta ana ɗaukan shi ne ta hanyar saduwa. Shi ma is like kamar HIV haka yake. Ana ɗaukan shi ta hanyar saduwa, ana ɗaukan shi ta fluid na jiki, wato ko zufa, zufan ka ya shafi zufan wani, ana samun shi ta wannan, ko kuma ana.